Wannan taro ne na musamman na masu yaɗa labarai ko ina suke, lungu da saƙo a ƙasar nan da duniya, kuma ya wajabta ne kamar yadda muka saba saboda faɗakarwa da ilmantar da al'umma game da abin da ya faru na hukuncin da Kotun Ɗaukaka Ƙara ta Najeriya ta yi jiya game da ƙararrakin da suka shafi masarautar Kano. Kamar yadda kuka sani, a jiya Juma'a 10 ga watan 1 shekarar miladiyya ta 2025, Kotun Ɗaukaka Ƙara ta yi hukunci game da dukkan ƙararraki da matsalolin da suke gabanta waɗanda suka shafi masarautar Kano. Kuma a hukuncin da ta yi, dukkan wani umarni da babbar kotun tarayya ta da ke zaune a nan Kano ta bayar a sanadin ƙararrakin da suka gabata a gabanta, to gabaki ɗaya Kotun Ɗaukaka Ƙara ta rusa su kaf ɗin. Don haka da wannan hukunci abubuwa guda uku sun faru, shi yasa muke so mu faɗakar da al'umma baki ɗaya. Abu na farko, wannan yana tabbatar da cewa dokar da Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta zartar, wadda ta shafi masarautu a jihar Kano, ta samu karɓuwa a idon shari'a a matsayin halattacciyar doka karɓaɓɓiya wadda kowa wajibi ne ya aiki da ita. Abu na biyu, dukkan al'amarin da mai girma gwamnan jihar Kano ya gabatar bisa aiki da wannan doka, kuma kowa ya san aikin da ya gabatar, dawo da mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na ɗaya, na biyu, da kuma ainihin wato ainihin abin da ya shafi dukkan masarautu da ke jihar Kano, Gaya, Ƙaraye, Rano, da sauran dukkan ayyukan da na sa hannu ma akan wannan dokar da sahale mata.
Bude ƙofa, ƙofa.
To duka gabaki ɗaya ayyukan da yake nan, Kotun Ɗaukaka Ƙara ta tabbatar da su a matsayin halattattun ayyuka karɓaɓɓu a idon shari'a ga kuma kowa da kowa. Sai abu na uku. Abu na uku yana nuna cewa wajibi ne dukkan hukumomi, dukkan hukumomi, ina ƙara jaddadawa, dukkan hukumomi da kuma kowanne mutum a ƙasar nan wajibi ne ya yi aiki da wannan hukunci da wato Kotun Ɗaukaka Ƙara ta zartar, tare da bin umarnin wannan halattacciyar doka da kuma yadda da kuma aiki da aikace-aikacen da mai girma gwamna ya gabatar bisa aiki da wannan doka. To da wannan ne muke godewa fannin shari'a, musamman saboda irin ƙiblar da muka ga yanzu wato wannan sashe ya dosa na tabbatar da gaskiya, na tabbatar da wato aiki da doka da oda da yin abin da ya kamata. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan alamu suka bayyana daga wannan sashe. Muna kuma addu'a Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwar ci gaba da irin wannan aiki. Sannan muna kira ga dukkan wanda abin ya shafa, dukkan wanda abin ya shafa, to da ya tabbatar da cewa ya yi biyayya ga umarnin kotu da kuma aiki da doka da oda. Wannan shine makasudin wannan taro, kuma ba hakikanin gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske da kasancewar kun halarci wannan taro na ganawa da masu yaɗa labarai da yawan. Kuma kamar yadda na faɗa a Turanci, ina godiya ta musamman ga abokan aiki